Saboda nan gun yana kunshe da albarkatu guda biyu. Babban albarka, duk wanda ya zo gidan Sayyidina Sheikh Algoni Abdulrahman Abubakar, wanda aka sani da Gwani Dulma, duk wanda ya zo nan ya zo gidan Kur'ani. Wannan ni'ima ne na Allah da ya bashi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Saboda sayyidina an kace Qur'ani, inda Qur'ani ba dan Allah ya riga ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ba, da a ce wani abu zai kwashe Qur'ani a kwakwalwar mutane a gidan nan, insha Allahu Qur'ani zai fita ba tare da wani tangarda ba, da shakalinsa da nukat nashi da mudud nashi da jawa'iz ɗinsa da wajiban mudud, duk zai fita a gidan nan. Wannan ni'ima ne na Allah subhanahu wa ta'ala an'ama akan sayyidina da 'ya'yansa. Zalika fadlullah. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu albarkacinsa da na gidan da muka zo a nan saboda albarkacin Kur'ani. Abu na biyu shine mun zo saboda raya tunawa murna da samun Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, saboda ni'ima ne shi ma, kamar inda Muslim ya rawaito, wata rana manzo Allah ya fito ya samu sahabbansa a zaune, ya ce musu ma ajlasakum? Qulna jalasna natazakaru ni'matallahi alaina bi'satika ilaina. Qala Allahu hadha ajlasakum? Qalu Allahu hadha ajlasana. Qala Allahu hadha ajlasakum? Qalu Allahu hadha ajlasana. Qal lam astahlifukum shakkan fikum. Ma'ana manzo Allah dai ya rantsar da su, yace shin wal Allah za ku rantse da Allah cewa abinda kuka faɗan ne ya ajiye ku anan? Suka ce wallahi shine ya ajiye mu anan. Yace za ku rantse cewa abinda ya ajiye ku kenan anan? Suka ce to abinda ku suka gaya masa ya ajiye su shine domin su zauna ni'iman Allah subhanahu wata'ala da ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ni'ima abu ne na murna, amma bisa kuskure, walakin aksaran nasi la ya'lamun. Ni abin da nake so in faɗa na daidai, ni in ba irin wannan maulidi ba, na ɗauki alkawari irin ƙananan maulidan nan ba zan yi magana ba nan gaba, don ina da permanent seat na magana a Madinatu, ina da permanent seat na magana a zawiya na Sheikh Ibrahim Saleh. To.
To magana ne ya isa. Wannan muna zuwa ne don mu halarci 'yan uwanmu, amma nan gidan dole zan yi magana saboda sayyidina uba ne shi ma a wajenmu, bai gaza, amma shi dan tawazunsa zai ce ya gaza nashi din na Madinatu ko na Gwange. To amma a wajenmu bai gaza ba, ba don komi ba saboda abubuwan da na faɗa da fari. Abin da nake so in jawo hankalin samari, matasa, malamanmu na kwanan nan da wanda hamasansu yana da kyau. Yana da kyau mutum ya yi hamasa, ya yi kishin addininsa, amma akwai ƙa'ida. Addini musulunci ba siyasa ba ce. Duk mai magana da sunan musulunci, Allah ya sanya wa annabawansa, ya sanya wa manzanninsa ƙa'ida na magana. Kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk annabawan da suke zuwa, Allah zai ce ku je wajen mutanenku ku kira su da harshe wanda ya dace, harshe tassausa. Har ya zo ya nuna mana cewa idan mutum makiyinka ko makiyin addinin Allah, in gatrasa nashi ya kai Fir'auna ma, Allah ya ce to shi Fir'aunan ya kamata a san irin maganar da za a gaya masa. Ya aika manzanninsa guda biyu, annabawansa guda biyu, wajen wannan mutagatris wanda ake kiransa Fir'auna, wanda yake cewa mutane ana rabbukumul a'la. To mutum duk laifin, duk ji da kansa da aibin da yake wa Allah, babu irin mutum ya ce shi Allah ne. Amma wannan ma Allah ya ce wa Haruna da Musa, izhaba ila fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Bai ce izhaba ila fir'auna wa qula lahu qawlan khashinan, bai faɗa ba, qawlan layyinan. Wannan meye ne Allah yake karantar da mu? Kai mai magana, mai kira zuwa ga Allah, maganganunka zai yi kyau. Ya zo ya ce wa manzon Allah, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mu kuma a bayan manzon Allah, Allah sai ya bar mana na manhaj na kira zuwa ga Allah, yake cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim. Har a ayan gaba ya san annaba ne suke da kariya, mu ba mu da kariya. Shedan wata rana zai fusge mu, ya zuzzuga mu. Da ya faɗi wannan ayan gaba sai ya ce wa imma yanzagannaka mina shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu huwa samiul alim. To wannan shine abin da nake kiran, nake magana wa ƙannaina, hamasansu da kishinsu ga addini yana da kyau, abun yabo ne, abun ƙarfafa su ne, amma su tafi akan manhajillah. Kar su hau dokin shedan, kar su ɗauki ziga. Me bambancin mu tsakaninmu da wanda muke faɗa da su?
Su ma malamansu na shaidani sun yi magana, na zaunensu suna Allahu akbar, Allahu akbar, sai yana ƙara ziga su. Don wata rana na ji a garin nan da kunne na ba wai ba, wani malami izala ya rasu, Allah ya ji kansa, a tafsirinsa na azumi ya fassara aya na take cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Da ya gama ya bayyana ya bayyana, ya ji an yi shiru, sai ya ce ya ba ku yi kabbara ba? Ya ce kun ji an warware muku ilmi kuwa ba ku yi.
Mu ma mun ji wannan.
Aha, ya ce ya ba ku yi kabbara ba? Sai aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Ya ce aha, yanzu tukunna ji. To kaga in ka koma irinsa, la farka baina kau baina, ba mu da bambanci da su. Mu abinda Allah ya faɗa, manzon Allah shine abun koyinmu. Abun manzon Allah shine abun koyinmu. Manzon Allah kuma bai yarda a ɗaga murya ba sai a waje biyu. Ɗaya, akwai randa yana zuwa daga gazwatu Bani Mustaliq, sai ya ce arju an takunu nisfu ahlil janna. Sai suka yi, ya ce a wa arju an yakuna sulusa ahlil janna. Sai suka ce a, sai ya ce a in sami'tum shay a'jabakum faltukabbiru. In kun ji wani abu ya ba ku mamaki to ku yi kabbara. To haka ɗayansa lokacin da ya je Banu Amr ibn Auf, hayi Banu Amr ibn Auf wanda yanzu ake kiran wajen Quba, ya je ya yi sulhu, sallar la'asar sai ya yi latti. Bilal sai ya ce sai na Bakar ga annabi har yanzu bai zo ba, la'asar kuma tana so ta wuce, ka tashi kai mana sallah. Ya ce to sallah da yana hannun ladan, in ka ce in tashi yin sallah zan tashi yin sallah. Sai na Bakar ya wuce yana sallah, sai ga manzo Allah ya zo. Manzo Allah da ya zo, sahabbai sai suna tafi don su jawo intibahansa cewa manzo Allah ya zo, suna pak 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 pak. To sai na Bakar rawi hadisi yana cewa rajulu la yaltafitu fi sala, bai san me ba sai da ya ji tafin yayi yawa, da ya dan juya kaɗan sai ya ga manzo Allah ne a bayansa, sai ya kau ya fita gefe. Manzo Allah ya kama bayansa ya ce kai sallan ma dai ya zame. Sai manzo Allah ya wuce ya yi sallah, ya ƙarasa raka ɗaya ne dama aka bar shi, da aka yi ya yi raka uku, ya ce su su zauna, shi ya tashi ya kawo raka ɗaya ya sallama, suka sallama. Sai ya ce nan gaba idan wani abu a sallah ya same ku, kar ku yi tasfik, kar ku yi tasfik, ku ce subhanallah. At-tasfiqu lin-nisa wat-tasbihu lirrijal. Shine wanda har yanzu ake yi wannan, muna cewa subhanallah idan limami wani abu ya faru. To kuma duk abin da manzo Allah ya yi mun san darasi ne. Kaga a wannan wajen, a wannan hadisi mun samu darasi uku. Darasi na ɗaya, misali yanzu a masallacin sayinna, idan wani abu ya hana sayinna fitowa, in sayinna wani ya wuce yana sallah, to in sayinna ya fito ya kamata a jawo hankalin limamin cewa sayinna ya fito. Abu na biyu, shi limamin kar ya ce ai tunda na fara sallah shikenan, a'a, ya fita ya bar sayinna ya wuce, kar ya shiga gaban Babbansa, malaminsa ko babansa bai kamata ba, in ba shi ne ya sa shi ba. Kuma ko shi ya sa shi, yana da kyau daga tawazu ya fita, saboda manzo Allah ya taba bayan Abubakar ya ce ka ci gaba da sallah. Duk da haka Abubakar ya ƙi, ya zame. Da aka gama, manzo Allah sai ya ce masa, Abubakar, ba na ce maka ka yi ka gama sallah ka ci gaba da sallah, me yasa ka ƙi? Ya ce lam yalid Abu Kuhafa ila ibn Abi Quhafa ila al-yawm man yusalli amamak. Yace babana Ibn Abi Quhafa bai haifi dan da zai wuce gaban kai sallah ba har yanzu. Kun ga wannan ladabi ne, ina ji an gane. To domin haka ‘yan uwa almajirai, ‘yan uwana, ku ɗauki darasi akan manya. Shi yasa Shehu Abulfatihi, wanda ya kafa mana maulidi irin wannan na zamani, bai yarda yi ta surutu ba, illa a karanta ishiriniya, a karanta hamziya, a karanta daliya, a karanta burda, a karanta diwani, a yi zikiri. In an zo fassara, a fassara Anwarul Muhammadiyya, shi kansa da Hausa yake yi. Maulana Sheikh Ibrahim Sale ya yi da Shuwa, Sharif Tijani ko Idrisa Kadi, duk wanda ya riga zuwa, ya yi da Kanuri. Haka ake yi, kuma har yanzu ba a daina ba. To bai kamata a mayar da wajen maulidi wajen cekuce, wajen faɗi na faɗa ba, saboda duk inda aka yi maulidi, mutum ya yarda ko kar ya yarda, wannan zaman mu akwai manzon Allah, dan ya ce ana hadirun haisu zukirt, duk inda aka kama sunana ina wajen. To domin haka ayi ladabi, a daina yi abin da manzon Allah bai yi ba da sunansa. Wannan shine abin da nake kira zuwa ga ‘yan uwana. Mu annabi bai karantar da mu giba ba, Shehu Tijani bai karantar da mu giba ba, Shehu Ibrahim Nyass bai karantar da mu giba ba, halifofinsu ba su karantar da mu giba ba. Shi kuma giba, meye ne giba? Yi da mutum, manzo Allah ya fassara, iyakum wal ghiba. Suka ce wa mal ghiba ya Rasulullah? Yace zikru akhaka bima yakra. Qala as-sa'ilu ya Rasulullah, fa in kana fihi ma zakartu? Qala fa in kana fihi ma zakarta faqad igtabta, wa in lam yakun fihi faqad bakhatta. To domin haka ka faɗa wa mutum abin da baya so shine giba, ba wani abu ba ne, ba wai bayan idonsa ka faɗa ba, a'a, ko akwai a jikinsa in baya so ya ji wannan abin, to kar ka ga masa. In ko ka faɗi abin da babu a jikinsa, wannan dama kai dan wuta ne, saboda la'ananne ne kai a wajen Allah. Makaryata wanda suke kekkero maganan da babu su lankaya mutane, Allah ya ce kutilal kharrasuna, na tsinewa masu ƙere-ƙeren magana su faɗa. To domin haka dole mu gyara manhajinmu na da'awa a wajen maulidi. Dole ne ya zama kada wani dan karatunsa ya baku kuna gani ba za ku same shi ba. Maganan ƙarshe da zan gaya muku, lokacin da muke Kaula a 1974 muka gama karatu, alhamdulillah, a set ɗinmu na zo na ɗaya. Manzo Allah a ga Shehu Islam shine ya yake ba da ja'iza, sai ya kira ni, ya shafa mun kai, sai ya ce mun Da kai da sauran duk mutane, ya ce zan gaya muku, kada wani mutum ya ba ku mamaki duk karatunsa. Yace ku ce sai na zama kamar shi ko na fi shi. Yace mutane suna cewa Ibrahim Yas yana da ilmin ladunni, Ibrahim Yas suna da, yace eh, duk ilmi na Allah ne, duk ilmi min ladun alimul hakim ne. Yace amma ni ilmi na ijtihadi na da himmata ne ta bani. Yace akwai lokacin da na fita na ɗaukan makaina wata 3 ina son haddace Buhari da Muslim. Yace na fita daji ina ta hadda, ina ta hadda, ina ta hadda. Yace irin Fulani masu kiwon nan suka zo suka same ni, suka wuce, suka je suka yi rani, suka dawo, suka same ni a waje na da. Sai suka ce kai yaron nan ka haukace ne ko babanka ne ya kore ka? Yace me ya faru? Yace mun same ka da damuna nan kana ta babatu, mun sake samun ka kuma kana babatu yau wata 3 ko 4. Yace musu wallahi hankali na tar karatu ne ya ɗau hankali na. Yace to domin haka dukkan ku ku zama Abu Hanifa. Yace abin da yasa nace Abu Hanifa, Abu Hanifa lokacin da aka tambaye shi, kasan kowanne limami in yayi mazhabinsa ba na fatawansa za a tambaye shi da me ya dogara. Kamar Imam Malik an ce masa alama banaita fatawa, yace kitaballah wa sunnati rasuli wa ahli wa amalu ahli al-madina wal qiyas. Shafi haka. Amma Abu Hanifa da aka tambaye shi yace banaitu mazhabi ala fahmi li kitabillah wa ma sahha indi, ma sahha indi min sunnati rasulillah wa ma ittafaqa alayhi as-sahaba, fa in iftaraku la ufaddilu ahadahum ala akhar, fa in wasala al-amru ila an-Nakha'i wa ghayruhum fahum rijalun wa nahnu rijal, ajtahidu kama ijtahadu wala alu. Yace aban ya ce fahimta ta ga Qur'ani da shi zan yi aiki, da kuma sunnan da ta tabbatu a wajena, ba wajen sauran malamai ba, sunnan da ta tabbatu a wajena. In ban samu ba, abinda sahabbai suka hada kansu a kai, ma'ana fatawansu ya zama ɗaya. Amma idan sahabbai suka rarrabu akan wannan abin, wani sahabi ya tafi gabar, wani sahabi ya tafi yamma, yace ba zan bi kowannensu ba saboda kowannensu akwai alheri tare da su. Yace amma in ya kai al'amarin zuwa ga tabi'in, su malaman irin su Ibrahim an-Nakha'i da sauransu, yace ba zan bi su ba. Hum rijalun wa nahnu rijal, ai su ma mazaje ne, karatu suka yi suka iya, ni ma zan yi karatu in iya. Ina ji an gane. A hashasa shehu in kun duba Raf'ul Malam amman qabada wa rafa'a littafinsa, zai yace la ahada yuttaba'u illa rasulullah, ba wanda za a bi shi sawu da kafa sai manzon Allah. Sauran kowaye akwai kurakuransa. To domin haka ƴan uwa ayi ƙoƙari ayi karatu. Shehu Tijani bai samu komai ba sai karatu. Shehu Tijani lokacin da ya zama mufti a garinsu, yanzu akwai sunansa da almajiransa da yawa ba su sani ba sunansu a garinsu, sunansa Muhiddin. Muhiddin ne sunan Shehu Tijani a garinsu. Yana da shekara 16 babansa ya rasu. Akwai yayaninsa guda uku, amma saboda shi ya fi su hazaƙa da ilimi sai aka mayar da shi halifan babansa. Sauran ba sa su ba. Shekaransa 16 sai ana kiran shi Ahmad Muhiddin.
Ma'ana duk sunnan da ya mutu yana tayarwa, kamar inda Shehu Ibrahim ya sunnonin da mutane suka manta da shi, sunnatul qabd da rafu da amin da saura, ya zo duk ya tada su. Bai irin yaƙin da ba yi masa ba akai. Shine ya rubuta littafin sa Rafu'ul Malam amman qabada aw rafa'a. To wannan shine abin da ake so, kamar inda Shehu Ibrahim Sale yake faɗa cikin littafinsa Al-Mughir. Shehu Tijani ya ɗaura ma kan manhaji na karatu ne. Lokacin da aka tambaye shi ayukzabu alai, qala na'am, fa in qila lakum inna Tijani qala kaza fazinuhu bi mizan ash-shar'i wa ma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrahu. Duk abin da kun ji an ce Tijani ya faɗa, ku auna shi da ma'aunin shari'a. Idan ya wafaka a kitabu da sunna, ku yi aiki da shi. In ya halafa, ka ɗauki ka jefar da magana na, ka bar ka ɗau Qur'ani da sunna. To shine Shehu Ibrahim Sale yake cewa cikin Al-Mughir, a wannan magana Shehu Tijani ya barra'anta kansa ga duk wani wanda zai je kawo magana baya na Allah ba ne ba na annabi ba ne. Duk wanda ya kawo ni magana wanda Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, ƙiyasi jali bai yarda ba, to Shehu Tijani bari on daga wannan. To da wannan ƴan wana, na ɗau lokacin ku da yawa. Ina so wannan manyan malamanmu su yi ba mu afuwa. Dole ne kamar inda manya iyayenmu suka ɗaura mu akan manhaj muka zauna a kai, to mu kuma mun zo lokacin da su ɗin suka fara ɗaura mu suna naɗa kayansu na barinmu. Mu ma yanzu mun kai wannan shekarun, ko mun so ko mun ƙi, dole mu daɗa kayanmu. Mun zo lokacin naɗa kaya. Gaskiya ni kam na zo lokacin da zan naɗa kayana, don alhamdulillah an haife ni yau azumin da ya wuce nan shekara na 70. To kaga ya isa sauran in Allah bani ni'ima, amma bai bani ba alhamdulillah. To domin haka dole ne mu ga wa kannanmu ga manhajin da ya kamata a tafi a kai. In ba mu yi ba, mun ci amanan manyanmu. Yau waye ne a tsarikan nan ya isa ya ga mana wani abu? Sai Shehu Ibrahim Saleh. Shi ma Allah ya jarabce shi da rashin jin daɗi da rashin shiga cikin mutane. To yau shi kaɗan nan ya kashe torchlight nashi, wayansu ba su kunna ba, bai sa mun kunna ba, ya bar mu cikin duhu, zai bar mu. In aka bar mu cikin duhu, kaga bultun bultumami za mu yi ta yi. To don wannan mu aje hankali. Wallahi Shehu Tijani yana cewa duk wanda ya yi faɗa da Batijani ɗan uwansa, to da ni ya yi faɗa. Duk wanda ya yi faɗa da ni kuma ya yi faɗa da manzon Allah. Duk wanda ya yi faɗa da manzon Allah kuma ya yi faɗa da Allah. Wanda ko zai faɗa da Allah, Allah ya gaya masa fazinu bi harbi min Allah wa rasuli. Ku ɗaura ɗamara in ku za ku iya ku yaƙi da ni. To domin haka Allah ya kiyaye mu da faɗa da ɗan uwanmu Batijani. Don Allah don Annabi a daina ce ku ce wannan Tijaniya ba addini ne. Abu uku ka riƙe shi: la ilaha illallah, salati ga Annabi, istighfari. In ka riƙe wannan, sauran duk nafilatul qawli ne, duk mutane ne abin da suka kawo kansu suka yi jinaya. Shi yasa Sheikh Ahmad Sukairijo ya rubuta littafi musamman akan wannan Jinayatul Muntasib. Jinayatul Muntasib ya ce wanda suke cikin Tijaniya, ɗan Tijaniya ji Shehu Ahmad Sukairijo, haɗarin su yafi bunkirai.
Haɗarin batijani ga Tijaniya ya fi munkirai, ya fi wanda baya son Tijaniya, saboda shi yana ciki, kowa yana ganin sa dan gidan ne, amma ba gaskiya ba fa. Yanzu misali, Sayyidina Al-Amin ya zo a gidan Sayyidina ya faɗi wani magana, ya je wani waje ya magana, ya ce gidanmu kaza, gidanmu akwai kaza, gidanmu akwai kaza. Ha? Me za a ɗauka? Ai shi ya fi haɗari a kan gidansu a kan wani. Eh, saboda in ni ne na zo na faɗa, za ce ƙarya nake yi. To domin haka ‘yan uwa, Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya da a duk abin da muke so. Sannan ina neman izini a wajen Alamin, akwai wasu maulidi sun gaice ni, zan tafi. In ba wannan ba, shi ya sani kullum na zo nan.